Yanzu edita, gashi ana magana yara 652 ne suka mutu a iya jihar Katsina saboda cutar yunwa a wata 6. Abin da ya kamata ya yi kukan a kai ba shi ya kamata ba shi yake kukan a kai ba. Abin da ba sai ya yi kuka ba a kai yake kuka. Shine gwamnan Katsina yau, yara 652 sun mutu a jihar, ba mu gan shi yana kuka ba. Kuma ba wai cuta ce ta kashe su ba, yunwa ce ta kashe su. Shi 'ya'yan shi suna nan sun yi bulbul a gidan gwamnati. Ai mun gan shi yana kuka akan tsohon shugaban kasa ko? Kuma ba mu ce kar ya kuka akan tsohon shugaban kasa ba, amma tsohon shugaban kasa da ba shi da lafiya aka kawo shi London ya yi jinya ya rasu, shine gobe kiyama Allah zai tambayi gwamnan Katsina akan shi ko yara 652 da suka mutu dalilin yunwa a jihar tasa lokacin yana gwamna. Amma akan wanne yake kuka? Wannan wato ƙungiyar likitoci masu na ƙasa da ƙasa ɗin nan, Medecins Sans Frontières, Medicine Doctors Without Borders, su ne suka fidda wannan ƙididdigar cewa wata 6 na farkon shekarar nan a iya Katsina yara 652 ne suka mutu a dalilin cutar yunwa. Kuma suna magana cewa a yanzu haka akwai 'yan Najeriya miliyan 31 suna fama da mummunar cutar yunwa.
Yes.
Yanzu a lokacin da gwamnatin Tinubu ta kawo polisin nan da ya ninninka farashin abinci, mun zo nan ba irin maganar da ba mu yi ba cewa fa za a mutu.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Lokacin da matasa suka tashi suka ce za su yi zanga-zanga 1 ga watan Agusta, kusan shekara ɗaya kenan. Akwai wanda suka fito suka ce kar a yi zanga-zanga, 'yan sanda za su harbi mutane. Muka ce abu na farko dai zanga-zanga haƙƙi ne na ɗan adam da kundin tsarin mulki ya bashi, kundin tsarin mulkin da ya maida Tinubu shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamata ya kuyi kira ga masu zanga-zanga su yi zanga-zanga cikin lumana da tsari, sannan sai ku kira ga 'yan sanda kada su harbi masu zanga-zanga don haramun ne harban masu zanga-zanga. Suka ce a'a, muka yi ta abin nan, suka zo aka ce an fita a Kano an harbi mutum ɗaya ko biyu. Akwai malamin da edita, ba zan kira sunan shi, babban malami ne.
Na'am.
Na kai wata 6 ina neman shi za mu yi magana, ina kiran shi a waya bai ɗauka ba, har ma na ji rashin lafiyan wani babba na kusa da shi, na yi ta kira masa ya ci bai ɗauka ba.
Na ji.
Ranar da aka yi zanga-zanga sai ya kira ni a waya.
Na'am.
Muka gaisa sai ya ce min wai barista Bulama, kun ga abin da kuka jawo ko? Na ce masa malam kamar ya abin da muka jawo, me na jawo ni kuma? Wai ai mun ce yara kada su fita zanga-zanga, ko kuka ce su fita, gashi sun je har an kashe mutum uku ne ko huɗu a Kano.
Na ji.
Lokacin da ake magana an yi kashe-kashe a Kano ɗin nan. Sai na ce masa amma malam tun da yanzu zanga-zanga ta kau kuma gwamnati bata cire polisin nan ba. Na ce masa mu jira nan da wata 6, nan da shekara ɗaya ɗaruruwan yara za su mutu a arewa saboda iyayensu ba su iya ciyar da su ba.
Na ji.
Saboda me? Haka kawai aka yi shugaban ƙasa ya ce na cire tallafin man fetur, na cire tallafin naira, an rufe bodar Najeriya, suka ci gaba da wannan polisin ko da yake sun ɗan sassauta. Aka zo abinci ya ta ninninkawa, kuɗin shigan mutane bai ninka ba. 'Yan Katsina nan da muke magana da Zamfara da wasu guraren Kebbi da Sokoto sun haƙura ma da hakan, amma noman da za su je su yi a gonar da tasu ce suka gada a gurin kakan kakan kakansu, noman ya gagara saboda rashin tsaro.